Ki duba yanda ya mana ni'ima. Yanzu dan Allah, da a ce yanda muke siyan gas mai girki haka muke siyan gas mai numfashi, oxygen ɗin nan da nitrogen da ake sa ma mutum a asibiti, ku duba ku gani. Umma Albani na nan? Bata zo ba ko? Dama ta zama NEPA. Eh, kuma zan ɗau mataki a kansu, su uku ne, ne musu uzuri, amma uzurin ya wuce. So wannan ita ta sani, in ta zo ku tambaye ta, da ku nan kilo sun sani. Akwai lokacin da a nan sai da muka rinka haɗa kuɗi muna ba da namu gudunmuwa, ana sayan mu wani bawan Allah iskan da yake shaka. Ƙarshe yan uwa sun gaza, dole za su gaza. Shi ma babu jama'a babu, haka ya kwanta ya rasu. To ku kaddara dukkan mu haka aka ce duk ran Juma'a mun zo masallaci, kowa ya saya iskan da zai shaka zuwa sati mai zuwa. Wani asubanci? Ko kai asubanci, ina kuɗin, ina abin siya? Ko ka je to ba sai da abun ba. Ni da ne wannan tunanin, abin da raina ta ce mun shine da kaburbura sun fi gidaje yawa. Ni kawai abin da tunani na zo mun ke, da ba za a rinka ma tsawon rai a duniya. To ya za a yi? Ai ko a yanzu, ko mun wadatan ka da yadda kake kyautata ma iyalanka da komai, in ka kalli duk abin da kake yin, kai lissafi da kyau, zaka ga Allah ne ya ciyar da su ba kai ba. A fi a sarari yake, a sarari yake. Ki gwada ki gani, 7,000 ce fa nan da kuke ku girki a gida, ku nawa kuke ci? Kuma ya ɗanɗanansa da daɗinsa? Ki gwada aikawa ko signboard ne a siyo miki wani abu na 7,000, sai kin ji kamar an jika tawul a ciki. Kuma a ce wai nan an kyautata maka ne, an yi kaza ma an yi kaza. A 7,000 sai ku ci abinci ku gida da kuke kurai bakwai, har ku ajiye gobe ku karin kumallo da shi, in dai akwai manyan abubuwan. To amma ki gwada ki gani, siyan abinci ga su YYG na so nan muka kawai restaurant a wa'azi za muku da ka shiga 30,000 da 20,000 da kurai uku ko kaza, kuma ko rabin abin da kake ci a gida ka ji daɗin shi bai kai ba. Wannan ba rahama ba ce? Rahama ce. To yanzu inda iska haka ne, inda gani haka ne, shi ma siyan masa caji ake yi. Inda kunninki haka ne, shi ma siya za ki yi ki ji, in ya ƙare zai ɗauke kamar wutan NEPA a garinku. Shikenan, in wani na da kuɗin siyan iska bai da na ido, in yana da ido bai da na kunni. To shine haƙiƙanin alhamdulillahi rabbil alamin. Da Allah ya ce mu ce alhamdulillah, wallahi tallahi ya san ba za mu iya biyan shi ba ne, ya san ba za mu iya ba ne, sai dai kawai ya mana rahama. Amma mu ɗin nan ba za mu iya ba, ko muna tabbatar ma Allah ba za mu iya ba, sai dai muna roƙon shi, shine mai rahama, ya mana rahama. Amma gajiyawa kam, ya Allah mun gaza, kai kaɗai ne gatanmu. To kun ga wannan tarbiyya ce. Allah subhanahu wa ta'ala muhtassun bihi min jami'il wujuh, min jami'il wujuh, ta kowace fuska fa, ta kowace fuska. In kika zauna kina ƙirga ni'imomin Allah, ba za ki iya kare su ba. In ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Don za ta ce to ai to rayuwan dai Allah ai ƙarfin shi ma ya kare, ba a samu komai a rayuwan ba dai, haka Allah ya mu, Allah bai sa cikin mawadatan ba. Wannan diyar da kika haifa take iya miki wanke wanke, te miki kaza, har ta samu gidan mijin da da daɗi ba daɗi dai kin kauda ita tana can gidan, ba wayyo Allah ba ciwon kai. Wata na nan da za a ƙwace duk abin da ta mallaka a duniya, ko bari ma ta yadda za ta iya haihuwa, sai ta gode ma Allah. Ni na faɗa muku, na zauna da makwabcina da ranar da matan shi ta yi miscarriage, kira na yana murna yana jin daɗi, ashe zai iya haihuwa a duniya. Ya ce hatta ƙanwansa uwa ɗaya uba ɗaya sai da ta yi masa gorin haihuwa. Kaji dabbanci malam da rashin hankali. Ba ki gani min jami'il wujuh. In kuma ba a baki haihun ba ne, kakki damu shi ma, saboda ba dukkan haihuwa ne arziki ba fa.